Salamu alaikum warahmatullah. Sunana Ibrahim Ishaq, wanda aka fi sani da suna Guru Dollar. Wannan channels ɗin yana ɗaya daga cikin channels ɗin da muka yi dedicating don mu ilmantar da al'umma da yaren Hausa a fannoni daban-daban na technology, inda muka fara da blogging. Yau in mai sauraro yana ko mai kallo yana tare da mu, za mu yi magana ne akan yadda mutum zai iya amfani da waɗansu damammaki akan wannan yanar gizon ya dinga ɗan samun kuɗi, shi ne abin da ake kira da suna monetization. So akan yi amfani da kamar AdSense, waton kamar advertisement kenan wanda mutum zai dinga yi a kan yanar gizo, kamar misali irin su pay per click da dai sauransu. Mutum zai iya gina blog ɗinsa ko website ɗinsa, ya karɓo tallukan waɗansu kamfanoni ya zo ya saka. Yayin da mutum ya zo ya yi clicking, ka ga shi ya yi leading ɗinsa zuwa wancan kamfanin, har idan ya yi siyayya, wani lokacin za a iya ba shi commission based on sales ɗin da yayi, wani kuma lead ne, idan ka yi leading ɗin mutum daga site ɗinka kenan zuwa wancan site ɗin, za a iya ba ka waɗansu fraction na cent. Sannan mutum kuma zai iya har ila yau amfani da YouTube channels, waton ya dinga ƙirƙiran bidiyo yana ilmantar da mutane game da wani fanni dai na al'amuran rayuwa. To the more mutane suna zuwa yana samun adadin followers, wato subscribers kenan, kuma suna viewing ɗinsa, the more Google za su, wato YouTube channels ɗin, za su dinga biyan sa lokaci-lokaci. So akwai kuma AdMob ga waɗanda suke ƙwararru ne a wajen ƙirƙiran waton application na wayoyin salula, wato mobile applications. To idan suka ƙirƙira, kamar misali za su iya yin digital Quran, digital Hadith ko waɗansu dai applications haka, to za su iya ɗora shi a AdMob. Ta nan kuma in Allah ya yarda za su dinga suma generating waɗansu. Wani lokacin za ka ga wani app ɗin free ne, wani kuma paid ne. So ta nan idan mutane suna amfani da waɗannan damammaki, insha Allahu za su dinga ɗan samun wani alkhairi tattare da. To amma a duk waɗannan abubuwan da na zayyano mana, dukkansu suna waton neman ilimi, waton dole mutum ya tsaya ya fahimce su, ya karance su, ya yi practicing ɗinsu kafin, ba wai abu ba ne na lokaci guda. So insha Allahu nan gaba kuma za mu ɗora, za mu fara da buɗe email, daga email idan muka buɗe kuma za mu fara gina blog ɗinmu insha Allahu. Ma'assalam.